Akwai hadisi yana cikin Sahihu Sunan Tirmidhi, kitabu tafsir, da Silsilatu Sahiha, hadisi na 311, da Sahihu Targhib, hadisi na 3630. Murra Alhamdani ya tambayi Abdullah bin Mas'ud. Abdullah bin Mas'ud dai sahabin manzon Allah ne. Shi kuwa Murratul Hamdani tabi'i ne. Yace masa, Allah fa ya ce mana a Qur'ani, wa in minkum illa wariduha. To, mai fassarar wannan aya? Tabi'i ke tambayar sahabin manzo. Sai Abdullah bin Mas'ud ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah ya faɗa. Yace yaridu nasu kulluhumun nara, mutane baki ɗayansu za su gangara wuta, in ji Annabi Muhammad. Tabi'i ya tambayi sahabi ina fassaran wannan aya. Sahabi ya ɗauko hadisi kai tsaye fassaran da manzon Allah ya ma'aya. An kawar maka da dukkan wata gardama. Hadisi kuma ya inganta. Annabi ya ce yaridu nasu kulluhumun nar, mutane dukkansu dukkansu. Shi yasa Sulaiman bin Murra yake cewa la yabqi barrun wala fajirun. A waccan riwaya annabi ya ce babu na kirki ko na banza wanda za a bashi a baya, kowa sai ya bi ta kan wutar jahannama. Yaridu nasu kulluhum nar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa yudrabu bi sirat bayna dhahrai jahannam, za a kawo sirati a ɗora ta akan bayan wutan jahannama, in ji manzon Allah. Riwayoyi na nan da dama, hadisai sun inganta. Za a ɗora gadon siraɗi akan wutar jahannama, fa akuna ana wa ummati awwal man yujizuha. Jama'a sun taho an ce a tafi aljanna, an zo za a wuce, kawai sai ga gada an ɗora ta akan wutar jahannama. Sai a tsatsaya, sai Allah ya sa a yi kira, ina Muhammad da al'ummarsa, ku za ku fara ƙetare wannan wuta. La hawla wala quwwata illa billah. Fa akunu ana wa ummati awwalu man yujizuha. Manzon Allah ya ce da ni da al'umma ta mu za mu fara ketarawa, saboda tsananin bala'i na wannan rana, tsananin musiba na wannan rana, babu mai iya buɗe baki yayi magana sai annabawan Allah. Su kadai suke iya magana, domin an gama duk abin da za a yi, ka ɗauka dai shi kenan, kuma kai al'amarin ya gyaru, za ka tafi aljanna. An zo wucewa ga irin wannan gada. Annabi ya ce wa da'awar rusulu, annabawan Allah addu'ansu a wannan rana cewa suke Allahumma sallim sallim, ya Allah ka tseratar da bayi, ya Allah ka tseratar da mu.
Allahu akbar.
Hadisin Abu Huraira da Huzaifatu bin al-Yaman yana cikin Sahihu Muslim, hadisi na 329. Annabi ya taho shi da sahabbai za a wuce, sai manzon Allah ya ce kafin ma a wuce din, wa tursalul amanatu war rahimu, sai Allah ya turo amana da zumunci, fataquma li jambatay siratu yaminan wa shimala. Amana da zumunci za su tsaya a gefen wannan gada. Amana tana dama, zumunci yana hagu. Don haka wanda ya ci amana ba zai wuce ba, wanda ya tsinke zumunci shi ma bai wucewa. Akwai buƙatar mu gane haɗarin amana ya ku ƴan uwa. Shi yasa manzon Allah ya riƙe wannan addu'a, Allahumma inni a'udhu bika min al-khiyanati fa innaha bi'satil bitana. Ga amana ta daman sirati, zumunci na hagu. Wanda ya ci amana ba zai wuce ba, wanda ya keta zumunci shi ma bai wucewa. Zumunci yana da girma kamar yadda amana take da girma a musulunci. Fa hal asaytum in tawallaytum an tufsidu fil ardi?
فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم؟
Ulaika alladhina la'anahum Allah.
أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم.
Allah ya ce fa hal asaytum an in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum, kuna tamanin za ku tsira in kuka juya baya ga wa'azin musulunci, Kuka yi watsi da kiran Annabi sallallahu alaihi wasallam, an tufsidu fil ardi, kuka koma kuna barna a ƙasa, wa tuqatti'u arhamakum, kuka dinga yanke zumuntanku, kuna tamanin za ku tsira a kiyama. Ulaika alladhina la'anahumullah, waɗannan fa su ne mutanen da Allah ya tsine musu. In ji Allah da kansa. Suwa? Masu yanke zumunci, masu barna a ƙasa. Waɗannan mutane Allah ya tsine musu. Fa asammahum wa a'ama absarahum. Don haka ya kurmantar da su, ya makantar da ganin su, ba su ganin fa'idar zumunci, sannan kuma wato ba su jin wa'azi game da fa'idan zumunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mana tsawatarwa mai yawa a game da tsare zumunci. Zumunci yana da kima a wajen Allah Maɗaukaki, har ma yake cewa a urifu ansabakum tasilu bihi arhamakum, ku yi ƙoƙari ku san asalinku saboda ku sada zumuntanku. Wannan umarni ne kai tsaye na Annabi. Ku san asalinku, ku san danginku, ka yi bincike ina danginka suke, kar ka ce ba a san su ba, ka bincika. Me yasa aka ce ka bincika inda danginka suke? Tasilu bihi arhamakum, tasilu arhamakum, kusa don kusa da zumuntanku. Annabi yake cewa fa innahu la qurba birrahim idza quti'at wa in kanat qariba. Babu kusanci ga zumuncin da aka yanke ko da ƴan uwan suna kusa, in dai ba a sada zumuncin, wannan zumunci an yanke shi. Wala bu'da biha idza wusilat wa in kanat ba'ida. Kuma komai nisan ƴan uwa, in dai ana sada zumunci da su, to ba su nisanci mutum ba. Wato ana son kai ƙoƙari ka san inda danginka suke, kuma kai ƙoƙari kana sada zumunta. Wannan umarni wajibi ne daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisin yana a sahiha, hadisi na 277. Don haka zumunci yana da girma, wanda ya yanke zumunci da wanda ya ci amana ba za su ƙetare sirati ba.